Kowane irin buɗewa ne na 'ya mace, budurwa ce, bazawara ce, haihuwa ta yi, matsala ce ta infection, matsala ce ta kwanciya da fanka, matsala ce ta tafiya ba takalmi, matsala ce ta ɗaukar kaya mai nauyi, matsala ce ta taka tiles ba takalmi, matsala ce ta kwanciya ba a sa komai a jiki ba, ba pant, ba siket, ba komai. Duk kowace irin matsala ce ta samu mace, in dai matsala ce ta buɗewa, to su yi wannan haɗin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Matsala da ta mata suke fama da shi, wanda suke ta kawo ƙorafi, tabbas wannan ba ƙaramin matsala ba ce, domin ko matsala ce wadda take haifar musu da barazana a cikin gidan mazajensu. Matsala ce wadda take tada musu hankali matuƙa gaya, ta yadda suke ganin wulaƙanci da tozarci da yarfe duk za su riƙa samu. Idan aka yi rashin sa'a mai gidansu ba mutum ba ne wanda ya fahimci addini da rayuwa, sai kaga wulaƙancin da mace take karɓa a cikin gida ta gwammace da ma ba ta tare da auren kwata-kwata. Wannan matsala mata za ka ji da yawa kusan koyaushe suna complain. Kuma ita wannan matsala matsala ce ta samo asali ta hanyoyi da dama. Na farko akwai rashin wato samun ingantaccen wato zamantakewa a lokacin da ake yarinta, ko kuma tattalin arzikin gidan. Za ka ga wata ita ke ɗebo ruwan gidan nan gaba ɗaya, wata za ka ga ta tafi makaranta a ƙasa tsawon kilomita kaza, wata za ka ga tana tafiya ba takalmi. An samu matsala daga iyaye ba su nusartar da ita ko sun nuna mata haɗarin haka ba, ko kuma su ma ba su sani ba. Matsala ce ta buɗewar gaba. Yarinya za ta iya samun buɗewa tun kafin ta yi aure. Na sha irin waɗannan maudu'an kala-kala, ta yadda za a aure daga an tare sai ka ga miji yana mata wani irin kallo, yana mata wani irin bai fito kai tsaye ya abin nan ba. Akwai masu fitowar masu faɗa su ce wa me ya same ki haka kike, ko kuma su kira mu su ce mu kaza kaza kaza. Matsala ce ta buɗewa ta ya mace, saboda a duk lokacin da mutum ya auri mace budurwa, kai ko bazawara ce ka aure ta, sai ka ji kawai a lokacin mu'amala ya zamanto ka ji wata irin buɗewa, sai ka ga kamar ka yi rashin sa'a. To tabbas mata suna samun matsala ta wannan ɓangaren, kuma wajibinmu ne ta yadda za ka yi da kai da ni da ku, ta yadda za ku inganta sunnar manzo Allah salama, a samu ƙullewarta ba rarrabewarta ba, mu yi wannan. Shi yasa muke ta bincike domin gano abubuwan da za mu riƙa baku fi sabilillahi, ku je ku riƙa amfani da su domin ku mazan ku taimaki matan, kuma matan ku taimaka ma kanku. Akwai fa'idoji guda biyu da muka yi nazarin su kuma muka same su, wanda za ku iya yin amfani da shi ta yadda insha Allahu rabbi za a iya samun sauƙin al'amarin, ko da 60 cikin 100 ne, kai ko 50 cikin 100 aka samu, alhamdulillah. Wata kuma haihuwa ta yi sai ta buɗe, tun daga haihuwar farko ta buɗe, shi kuma ya san ba haka take ba, shi kuma shi ne ya ba da wannan gudunmuwar samun cikin. Amma abin mamaki, idan ta buɗe ya fi kowa ƙorafi, kuma in aka ce ka zo a gyara ko ka ba da kuɗi ko ai kaza, ba za ka yi ba. Ɗan uwa, aure ibada ne, to dole sai mun yi haƙuri kuma sai mun ma matanmu uzuri. Wata kuma ba haihuwa ba ne, a'a, tsabar infection ne ya riga ya buɗa ta. Haka nan tana zaune sai ta ji iska tana fita a gabanta, ta riga ta samu buɗewa. To kowanne ne, ko da budurwa ce ko wadda ta riga ta yi auren ne, ku yi amfani da waɗannan mayuka guda biyu.
Malamai suka ce insha Allah wata 2 za ku ɗauka kuna amfani da wannan mayuka. Kowace irin buɗewa ce, insha Allah a wata ɗaya za a samu waraka. Wannan abubuwa guda biyu ga su nan kun san su, kuma ba wahala gare su ba. Na farko akwai miski. Miski nau'ani sun kakkasu. Akwai fari mai kamar ruwa, akwai fari mai kamar koko, akwai ja. Duk wanda kika ɗauka za ki yi amfani da shi. Sai ki samu miski kamar kwalba ɗaya ƙaraman nan ko kwalba biyu, irin 'yar ƙaramar kwalban nan kun san su dai, kun san shi, ba wai sai na ta bayani ba, duk mace ta san miski mafi akasarin ku. To kwalba biyu sai ki samu wani guri ki juye su, sai ki aika ki ce a siyo miki man garlic, man garlic wato ya'ani man tafarnuwa. Sai ki samu kwalba ɗaya 'yar ƙaraman nan, sai ki ɗibi cokali ɗaya babba, sai ki haɗa shi da wancan miski ɗin kwalba biyu, sai ki yi mix ɗinsu. To idan kika yi mix ɗinsu sai ki rufe kayanki. Yadda za ki amfani da shi shine kuwa, duk lokacin da kika yi zaune ba wani abu da zaki ko zaki ƙailula baccin rana, in dai kina da miji to kake da daddare, ki yi da safe ko da rana, lokacin da dai kina zaune ba wani abu ke ba. Sai ki samu audugarki, a siyo miki audugarki, sai ki riƙa ɗiba, sai ki dangwali wannan haɗi, sai ki riƙa matsi da shi a gabanki. Za ki zauna da shi ba inda ba aiki kike ba, na gaya muku, ko dai kuna zaune ko kuma ba kwa komai, kuma ba a sawa a kwanta da shi. Duk inda kika sa wannan a gabanki za ki yi minti 30 yana gabanki, to sai ki cire shi kenan. Malamai suka ce duk inda kika yi tsawon wannan na wata ɗaya, in Allah ya yarda sai kin yi addu'a kuma sai kin sa albarka. Saboda haka sai a gwada. Kowane irin buɗewa ne na 'ya mace, budurwa ce, bazawara ce, haihuwa ta yi, matsala ce ta infection, matsala ce ta kwanciya da fanka, matsala ce ta tafiya ba takalmi, matsala ce ta ɗaukar kaya mai nauyi, matsala ce ta taka tiles ba takalmi, matsala ce ta kwanciya ba a sa komai a jiki ba, ba pant, ba siket, ba komai. Duk kowace irin matsala ce ta samu mace, in dai matsala ce ta buɗewa, to su yi wannan haɗin. In Allah ya yarda za a samu nasara tsawon wata ɗaya cir. Muna fatan za a gwada. In kin gwada kin ga yayi, to ki sanar da al'umma annabi da inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana. Muna miƙa saƙon gaisuwar sallan mu ga al'ummar annabi duk inda suke a duniya. Ubangiji Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana. Ma'assalam.